الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Yau Juma'a 21 ga watan Zulqa'ada, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1439, wanda ya daidai da 3 ga watan August, miladiya shekara ta 2018. Yan uwa musulmi, huɗuba mu ta yau za ta yi magana game da falalar 10 na farko a watan Zulhijja. Imam ya yi bayani game da muhimmancin wa'annan kwanakin na 10 na farko na Zulhijja, inda ya kawo mana aya ta Alƙur'ani a Suratul Fajr, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wal fajri wa layalin ashir wa shaf'i wal watr wal layli idha yasir, hal fi zalika qasmun lidhi hijr." Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da lokacin alfijir da kuma darere na abin nan kwana 10. Wannan kwanukan guda 10 da aka ambata a cikin wannan sura, kamar da Ibn Abbas ya tafi akan cewa su ne dai waɗannan kwanakin na farko na watan Zulhijja, inda akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Tabarani ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki da mutum zai yi wanda ya kai muhimmancin kwanuka ya aiki a cikin wannan kwanukan guda 10. Haka ne. So domin kwanukan nan guda 10 cikinsu ake yin hajji, cikinsu ke da wata rana wadda take da muhimmanci, wadda Allah yake alfahari da mala'iku, ya ce: "Ya ku mala'iku, ku duba wannan bayi na sun zo man daga ko'ina, na samu su sha'awa ta ɗan adam, ta cin abinci, ta me, ta me, ta me, amma duk sun bar sha'awarsu sun zo domin karɓi kirana." Allah ya wa mala'iku alfahari da 'yan adam. A wannan ranar ce ta Arfa, Allah zai ce wa duk wanda suke a filin Arfa: "Ku je, na gafarta muku, na 'yanta ku." Allah ya sa muna cikin wannan. Kuma ya tabbata a cikin hadisi cewa addu'ar da aka yi a ranar Arfa a karɓaɓɓiya ce. Don haka in kana da wanda ya je hajji, ka ba shi saƙo ranar Arfa ya maka addu'a. Muna fatar Allah ya sa muna cikin waɗanda za su hajjaci hajjin bana. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba mai waya ba ne ga Allah. Mun gani, in kuma Allah bai kaddari zuwan mu ba, wanda suka zo Allah ya kai su lafiya, mai da su lafiya, su yi muna addu'a cewa wannan ƙasa Allah ba mu zaman lafiya, wannan zaɓen da muke fuskanta Allah shi nuna muna shi lafiya, a yi shi lafiya, a waye lafiya. Don haka jama'a, da yake lokaci ya tafi, ina kwaɗaita suwa, ina ƙara kwaɗaita suwa, mu yi ƙoƙari aikin ibada mu yi su a cikin wannan kwanukan guda 10. Aiki na ibada nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aikin alkhairi, duk abin da ka sani aikin alkhairi, sadaka ce, azumi ne, a ziyara ce ta yan uwa, salloli na nafila ne, duk wani aiki da yake karɓa sunan ibada, lalle idan ka yi shi Allah yana son shi, ya fi aiki a cikin wasu kwanaki. Wani zai ce a wannan kwanakin kamar kwana 10 na ƙarshe na watan Ramadan fa. Malamai suka bambanta, suka ce kwana 10 na ƙarshe na watan Ramadana, in ana magana rana, to babu wata rana da ta kai ranar Arfa. In ana magana kuma dare, shi kuma babu daren da ya kai dare na Lailatul Qadar. Kuje da malamai suka bambanta. Don haka ranuka ne masu matukan muhimmanci jama'a, mu yi ƙoƙari mu ga lalle mun yi aiki na ibada a cikin wannan kwanuka. Fatan Allah ya karɓa muna, Allah shi ba mu ikon yin ibada. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya taimaki musulunci da masu taimakon musulunci, ka kare kafirci ya Allah da masu taimakon kafirci. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.